Idan ana karanta musu ayoyinmu, in ji Allah, shine ayoyin Alkur'ani, bayyinatun, kuma ayoyin bayyanannu a fili suke mabayyana, mana babu wani abu wanda za a ce ba za a gane ba. Qala alladhina kafaru, sai waɗanda suke sun kafirce lil haqqi, sun kafirce wa gaskiya, lamma ja'ahum, lokacin da zo ta zo musu, sai su ce, me suke cewa? Hadha sihrun mubin. Wannan abin da ake karanta musu wai tsafi ne wanda yake mabayyani, ma'ana tsafi ne a fili wanda babu wata shubuha a kai, kowa in wannan ya san tsafi ne, haka suke cewa. Allah ce am ba haka nan ba, ya qulu naftara, a'a suna ma cewa iftarahu, wato manzon Allah shi kirkira alqur'ani, iftarahu ya kirkira alqur'ani ne da kansa ya kirkira ya danganta ga Allah. Qul, to faɗa musu ya rasulullah, ba su amsa, kace in iftaraitu, idan har ni na kirkire shi a bisa kaddarawa, to ai fala tamlikuna li min Allah shay'a, ba za ku iya kare ni da komai a wajen Allah ba. Bana idan har ni na kirkira na danganta shi ga Allah, to Allah ba zai bar ni ba, domin duk wanda yayi wa Allah ƙarya Allah ba zai bar shi. Idan ni har ni na kirkira kamar da kuke cewa, to ai Allah ya isa mu, Allah zai kama ni akan kirkira da na yi, kuma Allah ya nufin zai kama ni, ku ba za ku iya kare ni a bisa kamun Allah ba. Wannan akwai tauhidi a cikin cewa in Allah zai kama bawansa ba mai kare shi, in har kirkira ne, wanda ba kirkira ne ba. Huwa a'lamu bima tufiduna fi, to kuma Allah shine mafi sanin abin da kuke kutsawa a cikin sa, yanda kuke kutsawa a cikin Alkur'ani, kuke suka a cikin Alkur'ani, kuna cewa tsafi ne, kuna cewa bokanci ne, kuna cewa waƙa ce. Duk wata hanyoyi da za ku suka a cikin Alkur'ani, Allah dai ya san kuna irin wannan. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa ya zama shaida tsakanin ni da ku. Ni na kawo muku sako daga wajen Allah, ko kun ce ba daga wajen Allah yake ba. To Allah ya isa ya zama shaida tsakanin ni da ku. Abin Allah zai shaida da gaskiya ta, Allah kuma zai shaida da na isa muku da saƙon nan. Allah kuma zai shaida akan ku kun kiya, kun yi jayayya, kun ƙaryata. Wa huwa al-ghafurur rahim. Allah kuma huwa al-ghafuru shine mai gafara, ar-rahim mai jin kai. Ma'ana a nan wato kamar a wato ya nemi musu alkawari ne da cewa idan sun bi Allah nan fa mai gafara ne, Allah ne mai jin kai ne. Duk da abin da suka yi ɗin nan suka kota a cikin Alkur'ani, to dama ba ta wuce musu ba. Idan suka nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta musu. In suka ba Allah, Allah zai ji kansu. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Qul, ka faɗa musu ya Rasulullah, ka ce da su ma kuntu bid'an min ar-rusul. Ai ba ni ne farau ba a cikin manzanni. Kiran da ne muku na ni Rasulullahi ne, ba ni ne na fara yin wannan. Kafin na zo, jama'a da dama Allah ya turo su, kuma an ga gaskiyarsu. Ma'ana Allah yana turo manzanni daga cikin mutane. Da a ce ni ne farau, to hakan sai zama kan cewa wato yadda din za ta yi wuya. To ba ni ne farau ba, ma kuntu bid'a, ban kasance ni ne farau minar rusul daga cikin manzanni. Saboda haka ballantana ku ce ai na zo da abin da wani bai taɓa zuwa da shi ba. Kafin ni manzanni da yawa sun zo, kuma kuna da labari. Kuna da labarin Annabi Ibrahim, kuna da labarin Annabi Isma'il, kuna da labarin annabawa da yawa. Wa ma adari ma yuf'alu bi wala bi, kuma ni ban san abin da za a hukunta da ku ba, da ni ba, ban san abin da za a hukunta da ku ba. Ma'ana wannan rayuwar da muke ta duniya, me zai same ni, me zai same ku, duk ban sani ba. Na isar da saƙon nan, bu karɓa ba, me zai kasance gare ni? Za ku yi galaba a kaina ne ku cutar da ni, ko za ku kashe ni kamar da aka, ko za ku kore kamar da aka wasu annabawa, ko za ku kore ni daga wannan garin, ko kuma zan tabbata ne a wannan garin har ku musulunta, ko kuma a'a zan koma ga Allah ne ba ku karɓa ba, ko kafin na koma za ku karɓa. To duk wannan babu Allah ne san wannan gaibi. Shine ma yuf'alu bi wala bi, abin da zai afku gare ni ban sani ba, ban sani ba. Haka nan kuma abin da gare ku.
Zai ƙyale ku, Allah zai muku azaba, ko Allah zai shirye ku, ko kuma a'a haka za ku mutu. Duk wannan abu al'amari na Allah. Ni abin da yake kai na gashi zan faɗa muku. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Babu abin da nake bi sai abin da aka yi min wahayi. Dan abin da na faɗa muku wahayi aka yi min. Babu wani abu wanda na zo da shi daga wajena. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi da yake lallami. La yufa'alu bi wala bikum. Ban ce na fi, ban ce da ku kaza ba, ban ce ni ne kaza ba, ban ce na isa ba, ban ce na san abin da zai faru gare ku ba. Duk wannan al'amarin Allah ne. Ni abin da yake wajena shine na isar muku da saƙon Allah. Amma hukunci da me zai faru na gaba wannan na Allah ta'ala ne wanda ya turo ni. Wa ma ana, kuma ni ban zamo ba illa nadhirun mubin, sai manzo mai gargaɗi a gare ku, mabayyanan gargaɗi. Eh, ni manzo ne, abin da kuke danganta ni zuwa gare shi na maganar mawaƙi boka duk ba haka ba ne ba. Ni kuma ban ce da ku ina da wani rabo na uluhiyya ko na rububiyya ba, na abin da yake bace rabar izzata, ban gaya muku wannan ba. Ban ce da ku azaba tana hannuna ba, idan ba ku bi ba zan azabtar da ku, duk wannan ba na ba ne ba. Ni abin da yake kaina kawai shine na isar da sako. Qul ara'aytum, kuma faɗa musu ya Rasulullah, har ila yau wannan lallami ne, ana so amfani da hankali. Ara'aytum, ku bani labari ku mutanen Makka, ku bani labari. In kana min indillah, idan wannan abin da zo muku da shi daga wajen Allah yake, alqur'ani nan daga wajen Allah ne, ma'ana ku kaddara kuma ba ku yarda ba, ku ɗauka daga wajen Allah yake. Sai aka yi rashin sa'a kuma wa kafartum bihi, kuka zo kuka kafirce da shi alhali daga wajen Allah yake, to yaya halin ku zai kasance? Ma'ana nan magana ce ta al'amarin nan ba fa da ka muku ce a'a ba ne ba, al'amari ne da ya kamata ku zo ku zauna ku yi tunani a duba lamarin nan. In ba daga wajen Allah, in daga wajen Allah yake, to kuma ba ku yi imani ba, to yaya halin ku zai kasance? Sannan bayan kuma washe da shahidu min bani Isra'ila, gashi kuma alhali wani mai shaida, wani mutum mai shaida daga banu Isra'ila ya zo ya yi shaida ala mithlihi, a bisa kwatankwacin sa, ya zo ya yi imani, ya yi shaida, fa'amana, kuma ya yi imani daga banu Isra'ila ya zo ya yi imani, wastakbartu, kuma ku zo kuka yi girman kai, to kuka zo kuka girman kai, to yanzu ku kasance mafi ɓatan mutane ba, da wajen Allah yake. Kuma abin da yake shaidawa wannan cikin banu Isra'ila mai shaida, an ce mai shaida domin wanda ake nufi a nan ya isa ya shaida, shine Abdullahi bin Salam, shine shugaban malaman Yahudawa. Eh, kamar ka ce sarkin malamai, shine shugaban malaman Yahudawa, kuma shine shugabansu, kuma shine mafi iliminsu. Kuma aka yi dace bayan ilimin kuma yana da tsoron Allah. Kasan aka akwai ilimin ba tsoron Allah kuma wa iyazu billah. Duka Allah ka ba mu ilimi yadda za mu san ka, kuma yadda za mu tsoron ka. To shi ga shi ne shugabansu. Ka gani? To shi ya zo yin shaida, ya ce wannan shi ne annabin ƙarshen zamani. Har yake cewa wallahi na yarda da shi da na gan shi fiye da yadda na tabbatar ɗana ɗana ne. Haka yana sai na Umar ya ce lokacin da na ga manzon Allah, ina ganin sa, in ce ina wannan shi ne annabin ƙarshen zamani. Na tabbatar kamar yadda zan ce ɗana ɗana ne, to in ce wannan shine annabin ƙarshen zamani ya fi ce ɗana ɗana ne. Domin ɗana ɗana ne kokonto yana iya shiga, wannan kokonto ba zai shiga ba. Domin ka san shi lokacin daman da ya zo, da annabi ya zo, Abdullahi bin Salam sai ya tafi gurinsa. Yana zuwa ice ina ganinsa. Sai ce ai daga gani wannan ba fuskar makarici ba ce ba. Yana zuwa hasken annabta kawai ya ce ka, ya ce wannan ba fuskar makarici ba ce ba. Amma duk da ina ganinsa ya yi da shi, amma sai da matambayoyi. Ya ce zan maka tambayoyi guda uku. Domin shi ne kowa ilimi a banu Isra'ila. Ya ce kuma babu wanda zai iya ban amsar nan sai annabi. In ba a so shi ne ya san ko Yahudawan ba san wannan ba. Shi ne misalin tambayoyin a nan da cikin Sahih Bukhari ko menene farkon alamar tashin alkiyama? Wani abinci ne Yan aljanna za su fara ci mun shiga aljanna, me za mu fara ci? Wannan shi tambaya ka kan ba ne kuwa. Kuma sannan me yasa wato da yake yin kama da mahaifiyarsa wata yake kama da mahaifinsa? Wannan shine tambayar da a cikin Sahih Bukhari. To bayan manzo Allah ya ba shi amsa. Yace ai da mana kai da kai da annabi ka kaza. Sai ke cewa da shi, to kuma ka san, ya ce Yahudawa, ya ce na yi imani da kai, amma kada ka ce da Yahudawa na yi imani, ka bari ka tambaye su waye wane ne ni kafin ka ci wannan. Shi ne ya ce bayan sun zo, sai ce me za ku ce da Abdullahi bin Salam? Suka ce a babba dan babba kenan, babba ne dan manyan mutane, shi ne kaza, shi ne kaza. Sai gama koɗa shi, shugaba ɗan shugabanni, shugaban waye. Sai ce me za ku ce idan an yi imani da shi? A ai ba zai yi ba, ai bai taɓa yiwa ba. Allah sai mai zo gaban su ya kalmar shahada. A take suka ce a dama ɗan iska ne. Ba jin kunya ko? Suka ce ai daman kaza ne kaza ne, suka aibata shi. A take a nan suka faɗa ba, amma a take a nan suka canja, ko kunya babu. To suna ga cewa washe da shahidu min bani Isra'ila, idan mai shaida daga banu Isra'ila ya shaida akan haka, an gane ku da fa a wasu min bani Isra'ila ala misli fa amana wastakbaru, kuka kai girman kai, yanzu ku kasance azzalimai ba kenan. Me yake nuna jawabin haka? Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya datar da azzalimai ga abin da yake shine daidai. Sai ya ce shi kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika.